الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فأما من أثبت الوصف ونفى الصفة فقال أقول عالم ولكن لا علم له، ومتكلم ولكن لا كلام له. وهكذا في سائر الصفات على مذهب المعتزلة.
Yace amma duk mutumin da ya tabbatar da siffa, ya tabbatar da siffantuwar Ubangiji da siffa, amma ita siffar ya korewa Allah ita. Faƙala sai yake cewa ni su a gurinsu ‘yan mutazilawa ya su ce Ubangiji alimu ne, kaga ai sun tabbatar da alwasfu, walakin la ilma lahu, amma Allah ba shi da ilimi. Kaga nan sun kore siffar, shi ilimin shine siffar, cewa shi kuma masani ne shine wasfu din. To sun tabbatar da wasfu ga Allah, Allah masani ne, amma ita siffar sun ce ba shi da wannan siffa, ba wata zancen siffa a ce Ubangiji wai yana da ilimi, ba yi da ilimi.
وهكذا في سائر الصفات على مذهب المعتزلة.
To haka nan a duk sauran siffofin Allah su ba ruwansu da su. To su a gurinsu saboda wai sun kai matuƙa a wajen tauhidi, cewa in ka ce ga Allah kuma sannan ga siffa, abu biyu ya haɗu, shi ku ƙwaya ɗaya ne tak. Haka in ka haɗa shi da wani abu to ka yi shirka a gurinsu. Haka maganan ma a ce wai a gurinsu ƙur'ani siffa Allah ne, ba ruwansu da wannan magana. Ƙur'ani zancen Allah ne, ba su yarda da wannan magana ba.
فمن قال بالمآل لما يؤديه إليه قوله ويسوق إليه مذهبه كفره.
To a gurin sai malamai suka rabu gida biyu a nan. A gurin malamai akwai wanda suke da alƙaulu bil ma'al, akwai waɗanda suke kuma ba ruwansu da wannan alƙaulu bil ma'al. Ma'anar haka shine idan ka faɗi magana da yawa wanda zai faɗi magana, to ba ita maganar ake kallo ba, inda maganar za ta kora mutum nan ake kallo. Shine alƙaulu bil ma'al. Mutum misali ya zo, babban mutum ya zo wa mutum faɗa, ko kuma mutum ina da ganin na ƙasa da shi ya zage shi, shi na ƙasan sai ya ce ba dai ni ba. To kaga anan cewa ba dai ni ba, kaga in aka tsaya ba qaulu bil ma'al to da sauƙi, ta tunda ka zage ni to ni ba ni ka zaga ba. To amma in an tafi alqaulu bil ma'al to wa sai wa kenan ko? Ga ce ka ci kaza kazanka, ya ce ba dai babana ba. To ma'ana yana nufin sai wa kenan, ba sai dai babanka kai mai zagin nawa ba. To wannan shine alqaulu bil ma'al. Amma shi ai bai faɗa ya ce sai babanka ba. To sai a ce to ai wannan magana ce wacce tabbas haka take, yake nan ma hukunci zai ɗauka sai ya ɗauka. To duka yanzu idan su mu'tazilawa suka ce sun yadda Allah masani ne, amma sam ka ce yana da ilimi ba su yadda ba. To nan in an tafi akan alƙawlu bil ma'al sai a ce to ai kun nuna san ma ba masanin ba ne ke. Ta ya za a ce mutum bai da ilimi kuma masani ne? Kaga bai yiwu ba. To waɗanda suka ce duk sanda ka faɗi magana to abinda magana ta kora mutane zuwa gare shi dole a izina da shi, to yanzu sun ce duk wanda ice haka to kafiri ne.
لأنه إذا نفى العلم انتفى وصف عالم.
Domin duk wanda i kore wa Ubangiji ilimi, to ai a siffanta shi da ilimin kuma ya kori shi ma.
إذ لا يوصف بعالم إلا من له علم.
Don ba yadda za a siffanta mutum da masani ne shi sai wanda yake da ilimi. Mutum baya da ilimi a ce masani ne? Ba zai yiwu ba.
Mutum bai da dukiya a ce mai kuɗi ne? Ba zai yiwu ba.
فكأنهم صرحوا عنده بما أدى إليه قولهم.
Saboda haka a gurin waɗannan malamai, su a gurinsu kamar 'yan mu'tazila sun faɗi abin da zancensu yake kaiwa zuwa gare shi ne. Kamar suna cewa duk kowace siffantuwa ma da Allah za a siffanta shi duk ƙarya ne, ba haka ba ne.
وهكذا عند هذا سائر فرق أهل التاويل.
Haka nan wannan magana take inda duk sauran abota tawili suke.
من المشبهة والقدرية وغيرهم.
Na daga masu kamanta Allah da mutum ko kuma ƙadariyawa, waɗanda su kuma su ƙadariyawa su saboda kishin tauhidi ne duk wayannan abubuwa suke kore su. Su ce ma ya za ya ce za ga Allah, ganin Allah zai yiwu? To ilimin su ne ya taƙaita, ba su san ilimin shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to haka duk sauran wayannan ƴan ƙungiyoyi a haka wannan ƙa'ida take a gurinsu.
ومن لم ير عكسهم بمآل قولهم.
Amma daga cikin malamai wanda ya ce tun da ba su furta bakinsu sun kore wa Allah siffantuwa da ilimi ba, ba su kore masa siffantuwa da ƙudura ba, ba su kore masa siffantuwa da zance ba, to kai mai sauraro ba ka da ikon ka lazumta musu. Ilzami kenan. Eh, ba a yadda ba.
ولا ألزمهم موجب مذهبهم.
Sai su ce tun da su ba su faɗa ba, ba ka da ikon ka faɗa kai ka ce haka ne.
لم ير إكفارهم.
To irin waɗannan malamai suka ce ba za a kafirta su ba. Su a gurin mu'tazilawa ba su yadda da alƙawlu bil ma'al ba, ba su yadda da shi ba sam. Da haka su a fatawoyin karatunsu, misali idan mutum ya ce da matarsa, ke duk sanda na hana ki abu, wallahi da kika saba wannan hanin nasa ke ki. Duk ran da muna zaune na hana ki abu, kika ƙi hannuwa, kika yi abun, wallahi na sake ki, ki tafi gidanku. To yake nan ana nan ana nan, sai ya ce da ita ke tashi, ita ce ba za a tashi ba. Ki tashi, ta ce wallahi ba zan tashi ba. To yanzu ya za a yi kenan a gurin su malaman mu'tazilawa, a gurinsu idan bata tashi ba har yanzu matarsa ce, saboda ai ba haninsa ta saba ba, umarninsa ta saba yanzu. Ba hana ta ikata, da ya ce karki tashi sai ta tashi, to yanzu ta sauko. Amma yanzu cewa i ki tashi, shi kuma sharaɗin da isa mata a can farko, duk sanda na hane ki da abu, in kika ƙi hannuwa na sake ki. To yanzu kuma sai ya ce da ita tashi, to cewar tashi ai ba umarni ba ne, ba hani ba ne ko? To amma an tafi alƙawlu bil ma'al akwai hani a ciki, domin duk sanda aka ce tashi to daidai ne an ce kar ka zauna kuma. Ko ba ka ba? Tashi, to alƙawlu bil ma'al yana cewa kar ka zauna. Wannan shine ka'ida. To sai suka ce to su a gurinsu ba ruwansu da wannan magana a ce, tunda su a gurinsu umarni yanzu aka saba, to ba ruwansu wancan hanin na ɓoye, ba ruwansu da shi. Ba ruwansu. In an tambaya ce na ce hana ta na yi, ba hana ta ne ba, ni umarnin ta na yanzu. Da haka abin da ta saba umarni ta saba, ba hani ba. Yawa shine. To su a gurinsu wannan ka'ida tabbatacciya ce a gurinsu. Idan matarka ta saba haninka to shine ta saku, in ka mata sharadi da hani. In kai mata sharadi da umarni ta saba umarnin shine ta saku. Su ba ruwansu da wai a faɗi magana a ce to a koma bayan maganar a gano mai magana take nunawa. Su suna da wannan ka'idar, ba ruwansu da ita. To saboda haka tunda haka ne, dan sun ce Ubangiji masani ne amma ba shi da ilimi, to su a gurinsu ka tsaya iya abin da suka faɗa kurum. Karka ci gaba da kai musu wani tafsiri ko tawili, ba ruwansu da wannan.
قال لأنهم إذا وقفوا على هذا قالوا لا نقول ليس بعالم.
Sai ya ce, Domin idan aka zo aka ce yanzu ku ce Ubangiji ba shi da ilimi, ya ce a wallahi ba haka muka faɗa ba, mu mun ce masani ne, ilimin ne bai da shi, da aka ku tsaya iyayen da muka tsaya.
ونحن ننتفي من القول بالمآل الذي ألزمتموه لنا.
‘Yan mu'tazilawa su ce to kun san ka'idan mu dama, mu duk sanda aka zo alƙawli bil ma'ali ba ruwan mu da shi. Dan mun ce masani ne amma ba shi da ilimi, to kar ku so mu cewa ai duk wanda ba shi da ilimi ba masani ba ne, to kar ku faɗa haka, mu ba ruwan mu da wannan.
ونعتقد نحن وأنتم أنه كفر.
Shine al-ilzam ake kiran wannan. Shine abin da yanzu yake cin karansa ba babbaka a zamaninmu. Malami kawai zai ɗauko magana wani daga cikin bayin Allah, yana faɗan wata magana sai a ɗauko alƙaulu bil ma'ali sai a sa a jikin maganarsa. Kun ji abin da wane ya ce, ya ce kaza, ya ce kaza. To idan mutum ya ce kaza, to ai kaga ina nufin kaza kenan. To sai a saki abin da ya faɗa ɗin, sai a koma kan wannan abin da aka tato daga maganar tasa. Ai wane ma ga abin da yake cewa. Ba haka ake ta yi ba? Yanzu kwanakin bayan nan haka aka dinga yi. Magana al-Imam al-Busiri ko? Magana al-Imam al-Busiri. Wannan baitin nasa ko? Da yake faɗa. Kaga naƙadi ne kuma da aka yi masa, amma magana ce kawai ta alƙaul bil ma'al. Cewa kawai al-Imam al-Busiri ya faɗa, ina manta baitin ma da aka faɗa akan nasa. La'alla rahmata rabbi hina yuqsimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qisami. To yanzu wannan da shi mai fassarawar ya fassara, kaga ai ta ci wata magana yayi wacce kawai ma'anarta shine alqaulu bil ma'al. Shi kuma Busiri ba haka ya faɗa ba, ba kuma haka yake nufi ba. Ko shi yana cin akabarin sa a kwance, amma gashi an yanke ma hukunci da abin da shi ba haka ya faɗa ba. Duk masu fahimta da kyau sun san ba haka yake nufi ba, amma an tace wani abu an ce kuma haka yake nufi. To kaga ba haka ba ne. Na haka ba ne. Da yawa ana yin irin wannan abu yanzu. Mutum ga abin da ya faɗa sai a ɗau abin sai a faɗe shi. Kun ji abin da ya faɗa, to abin nan da ya faɗa yanzu ya haifar da kaza kuma. To sai a ƙyale wannan ɗin da ya faɗa sai a koma kan wancan ɗin. Ai wani ma ga abin da yake cewa. Ni kaga ba yi adalci ba nan.
نعم. بل نقول إن قولنا لا يقول إليه على ما أصلناه.
Bari dai abin da muke faɗa su in ji mu'tazilawa su ce to mu mun ce Allah masani ne, mun ce amma ba shi da ilimi. To ku kun zo kun yanke mana hukunci akan mun ce Ubangiji ba masani ba ne. To mun ce to mu mun faɗa mun ce ba masani ba ne? Ba mu faɗa ba. Saboda haka ba ku da ikon ku lazumta mana abin da ba mu faɗa ba. To.
فعلى هذين المأخذين اختلف الناس في إكفار أهل التاويل.
To a bisa wannan marƙa guda biyu mutane suka yi saɓani a cikin kafirta ma'abota tawili.
وإذا فهمته اتضح لك الموجب لاختلاف الناس في ذلك.
To idan ka fahimci wannan magana da muka yi, to abin da ake so a tabbatar ma zai bayyana a gare ka saboda sabanin malamai a cikin sa.
والصواب ترك إكفارهم.
Magana dai ta gaskiya in ji alƙali Iyad, kar wanda ya ce wa'annan mutane kafirai ne. To kaji haka ake so? Eh, saboda shi addinin Annabi Muhammad so ake a haɗa masa al'ummarsa.
صلى الله عليه وسلم.
Fahimta ba ta zo ɗaya ba. Fahimta ba ta zo ɗaya ba har abada. To amma shine a nan a waɗanda ake kira malamai na haƙiƙa, to a nan mashadinsu yake zuwa. Ba a mashadin a ja baƙi a fassara ba, ba a nan mashadin malamai yake ba. Eh, su malamai a irin nan gurin za su gaya maka haƙiƙa yadda lamari yake, saboda su sun san dama, sun san hagu, sun san gaba, sun san baya. Wani kuma wanda zai zo ya karanta ya yanke hukunci, iya ɗan gurin nan kawai abin da ya sani kenan. Bai san yadda zai ya ɗauko abubuwa ya a'auna ma'aunai a gabansa Dan ya tato magana wacce take ita ce yardajjiya har a gurin Allah ba. To saboda haka a irin nan kaji alƙali Iyal abin da ya faɗa, ya ce wasawabu, magana ta gaskiya shine kar wanda ya ce wa'annan mutane kafirai ne.
والإعراض عن الختم عليهم بالخسران.
Da kuma kaucewa ga barin wajabta musu cewa su tababbu ne.
وإجراء حكم الإسلام عليهم في قصاصهم ووراثاتهم.
Kuma sannan za a gudanar da hukuncin musulunci a gare su a cikin kisasi. Idan sun yi wa wani laifi ko sun cuci wani, su ma a musu hukunci da wannan, ko sun ji wa wani ciwo ko wani ya ji musu ciwo, to sai an bi masa haƙƙinsu a kansa. Da kuma gadonsu in sun mutu a gaje su, idan kuma wani nasu ya mutu su ma su gaje shi. A ji a auratayya da su.
ومناكحاتهم
Da diyoyinsu.
ودياتهم. والصلاة عليهم.
Da kuma sallah a gare su in sun mutu.
ودفنهم في مقابر المسلمين.
Da kuma binne su a cikin wato makabartu na musulmai.
وسائر معاملاتهم.
Da sauran dukkan ma'amalolinsu baki ɗaya.
لكنهم يغلظ عليهم بوجيء الأدب.
Sai dai idan sun zo suna yin wannan katobarar tasu, to a yi musu faɗa, a kaurara musu, a hana su wannan abin da suke yi.
وشديد الزجر والهجر.
A yi ƙoƙari a tsananta musu wajen tsawa da kuma a ƙaurace musu.
حتى يرجعوا عن بدعتهم.
Har sai sun bar wannan bid'a tasu da suke yi.
وهذه كانت سيرة الصدر الأول فيهم.
Wannan ita ce al'adar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin irin waɗannan mutane.
فقد كان نشأ على زمن الصحابة وبعدهم في التابعين من قال بهذه الأقوال.
Domin a cikin zamanin sahabbai da bayan sahabbai a cikin tabi'ai an samu waɗanda suka faɗi irin waɗannan zantuttuka.
من القدر ورأي الخوارج والاعتزال.
Na daga ƙadariyawa masu irin waccan magana, masu korewa Allah sufofi gaba ɗaya, da kuma khawarijawa waɗanda suke maƙiyan Sayyidina Ali. Khawarijawa kenan. Da kuma mu'tazilawa.
فما أذاه لهم قبرا.
Kaga in sun mutu makabartar dai sahabbai musulmai ake kai su abin ne su.
ولا قدروا لأحد منهم ميراثا.
Idan sun mutu sai a gaje su, su ma in wani nasu ya mutu su gaje shi, ba su hana ba.
لكنهم هجروهم.
Sai dai sun ƙaurace musu.
وأدبوهم بالدرب والنفي والقتل.
Sun musu ladabi ta hanyar a dake su ko a ainihin wato a kore su daga inda suke, ko kuma in sun zara takobi su ma a yaƙe su.
على قدر أحوالهم.
A bisa gwargwadon halayensu.
لأنهم فساق ضلال عصاة.
Domin fasikai ne batattu kuma waɗanda suke masu sabo. To duk waɗannan sifofin ba su fitar da mutum daga musulunci ba. Don mutum fasiki ne ko ɓatacce ne ko mai sabo, ai ba ce kafiri ba ne. Duk da haka.
أصحاب كبائر عند المحققين وأهل السنة.
Kawai za a kira su ma'abota manyan zunubai nan ga malamai muhaqqiqai da kuma ma'abota ahlus sunna.
ممن لم يقل بكفرهم.
Na daga waɗanda ba su ce kafirai ba ne.
خلافا لمن رأى غير ذلك.
Sabanin wanda yake ganin ina wayannan su zo su yi wannan katobara a ce kuma musulmai ne, ba musulmai ba ne.
والله الموفق للصواب.
Eh, Allah shine mai datawa ga daidai. To kaga duk waɗannan ƙa'idoji ne ake faɗar su. To amma kowane mahalli fa ina nan da muƙaminsa.
Na'am.
Kowace manzila tana nan da martabar. Yanzu mutumin nan da shugaba alaihi salatu wassalam ya haɗa rundunar yaƙi, da ya haɗa rundunar yaƙi ya ce to ga shugaban tafiya na sa muku. Shikenan da suka fita wajen gari, kaga sai aka samu wani sai icakawa wannan wanda manzo Allah ya ce shine kwamandan yaƙi, sai caka masa makami ya kashe shi. Da ya kashe shi su ma suka hau kansa suka kashe shi. To da aka je aka tona ƙasa, Aka sa shi a kabari, sai ƙasa ta watso shi waje. Ƙasa ta watso shi. Shikenan. Da ƙasa ta watso shi, aka je aka samu wani gun aka kuma saki. Sai aka ga watsowar da aka yi masa ta biyu ma ta fi ta farko. Ƙasa ta ce san ba ta yadda ta karɓe shi ba. To shine sai aka faɗa aka ce wannan matsalarsa ba ya samu bala'i ba ne don ya kafurta. Manzo Allah ya saba wa ladabi. To shi kuma kaji har yanzu fa yana nan fa ba kafiri ba ne. Amma yanzu ya shiga wani guda Ubangiji ko da musuluncin Allah ba zai karɓe shi ba. Ran da aka kashe wato Ibn al-Ashraf, manzo Allah ya ce ba mun kashe Ibn al-Ashraf dan kafiri ba ne. Kowa ya san wannan magana. Ce an kashe shi ne saboda yana daga harshe kan annabi. Wannan kuma daban yake shi kuma. Kaji shugaba malam. Ka ci gaba, kai musulmin ne ƙwarai. Amma bala'in da Allah zai wa mutum kafiri ma ba zai ba. Kar ka taba masa wannan da'ira ma. A kiyaye masa wannan kangon nasa, shingen nasa. A kiyaye masa wannan iyaka da ijalayi. Kada mai hankali ya ratsa nan gun. In an ratsa shi kenan an yanke alaka tsakani da Allah. Yanzu ka ga nan gurin duk ka tobar da mutanen da suke tai ana cewa dai masu sabo ne, masu sabo ne, masu fasikanci ne, kuma batattu ne. Ga kabari ma an sa musu a makabartan musulmai. Amma kaka yadda ka taba shugaba. Billahi allazi kar al'umman mu ba za mu yadda taba shugaba ba. Aiwa. Baya ga taba shi rayuwa ba ta da amfani. In an taba shugaba rayuwa ba ta da amfani. Shi taba shi duk bai kama da waɗannan abubuwan ba. Saka ce a ji a ɗauko wani abu a auna na waye mutum ya kafirta, ba magana kafirci ake ba tukunna. Magana ka taba annabin nan gurin aka ce ka tsaya tukunna. Nan za a ɗau duk hukuncin da za a ɗauka. Duk matakin da mai ɗaukan mataki zai ɗauka a kan wannan gurin ne. Wannan ba a taɓa shi. Halarar tsarki kenan ma. Hadaratul Qudus ba a taɓa shi. Da an yi kaga waɗanda za su zo su yi wa shugaba rashin ladabi. A kaga Ubangiji ba ce yake yanzu kun kafirta ba. Amma zai wanzar a diwan littafinsa ila yawmul qiyamati sai ya ɗau mataki a kansu. Sun zo sun ce ai mu musulmai ne a takura mu? A zo a takura mu a ce wai dan mun yi fitsari a can ai mana fada, nan ma mun yi abu ai tai mana fada. Sai ga wahayi. Yamun nuna alayka an aslamu. Naji wasu su nema gori wai sun musulunta. To gaya musu kullatan munnu alayya islamukum. Ka gaya musu ka ce kar in kuma jin wani yayi ma gorin musulunci. Su fita mana, ina ruwana da su. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Kaje fa ana rarrashin mutane ne fa zamanin da ake so a shiga musulunci. Amma Allah yana cewa ku kun isa ku yi wa wani, ku yi wa shugaba gori ku ce ku musulunci. Ba ni na shirye ku kan musuluncin ba. Kuma ba a ce a yaƙe suna nan kuma za a yi sallah azhar da su an jima. Amma gashi sun taɓa shugaba ya ce daga yau har ran da za a busa ƙaho sai an faɗi wannan laifin da kuka yi. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna. Ce ga sarakunan mahaukata na. Taya bawa zai zo ya dinga kwalla ma kira ta bayan katanga? Sun san ko kai waye? Kuma bai ce daga ran nan sun zama kafirai ba. Da su za a yi ta sallah, a yi ta karatun Qur'anin nan. Amma ya ce ba wani mahaukaci a duniya irinsu. Ha kawai su zo su dinga kwalla ma kira, walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim. Dan me ba za su haƙura ka fito ba? Allah yana gaya masa haka. Lakana khairan lahum, ai da yafi musu amfani.
To shugaba ba wasa ba mal. Kiyaye. A ce wai ana ɗauko wasu mas'aloli, a ɗauko malam ƙa'ida ƙwaya ɗaya ce kawai. Ko da karatu ko ba karatu, ƙa'ida ɗaya ce a girmama annabi. Karatu komai rauninsa idan girmama annabi yake to shine namu. Karatu komai kyansa idan bai girmama annabi ba, ba namu ba ne. Don wani ita ce hujjar da za mu je da ita gaban Allah. A je gaban Allah kuma kowa ya fito da nasa. Ku ga yadda za a yi. Tun da ƙarshen magana ya ta ƙare, ba ma ka biyo bayan takarda ba. Yau gashi a gabansa ina cewa da ɗan Sayyidina Mu'azu, a wannan shugaban Sa'ad bin Mu'az, ya ce zo nan ka hau kan wannan jaki da mahaifinka ya bayar, ya ce mu hau a kai ni gida, to zo mu hau mu biyu. Yace na shugaba wallahi ba zan hau ba. To ko ka zo ka hau ko ka koma gida. Yace na zaɓi in koma gida. Wannan wallahi ba zan hau. Kana kai ina yanzu wannan maganar akwai wani hadisi da ya kai ingancin wannan gashi gashi. Ina cewa zo ka yi, ina ba zan yi ba. Amma a cikin rashin yin a nan girmama annabi take. Allah ya ce na sara maka. Kai daidai. Kai daidai. Domin a nan girmama, to wannan shine mizani kawai malam. Ina matsayi na girmama shugaba yake. Dan haka Allah yi shi. Shine ma'aunin da yake so ya rayu a kansa. Shine ma'aunin da yake so bayin da za su zo baya su masu rayu a kai. Kana sauka kace ai a karatu na gano, to tafi da wannan karatun gaban Allah ka gani. Da ka ga yadda za ku.
قال القاضي أبو بكر.
Alƙali Abubakarin ya ce,
وأما مسائل الوعد والوعيد.
Amma mas'alolin wa'adu da wa'idu.
والرؤية.
Mas'alolin alƙawarin Allah da yake yi cewa zai ba wa mu'minai gidan aljanna idan zai ba su abubuwa na jin daɗi, rayuwa kyakkyawa a gobe alƙiyama, su ne wa'adu. Da kuma wa'idu da cewa ‘yan wutar jahannama ga inda za a yi musu kaza kaza, wa ru'yatu da kuma ganin Allah, Da kuma cewa Qur'ani abin halitta ne,
والمخلوق. وخلق الأفعال.
Da kuma halittar ayyukan bayi,
وبقاء الأعراض.
Da kuma wanzuwar a'razu, sufofi kenan.
والتولد.
Nan duka mas'alolin wato mutakallimuna ne. A Shaharastani ya yi littafi Al-Milal wan Nihal, ya ɗauko waɗannan. Yanzu wannan gurin karatu ne na malamai kurum za a yi ta bugawa. Cin baƙa'ul a'rad, cewa yanzu nan duniyan nan da sama da ranan nan da yadda Allah yadda waɗannan tsari yake, suka ce ba wata rana da za a tashi a ce wai ba wannan duniya, to ina za ka yi ta? Sai ba kusan Allah ba ne. To kai za ka fara tambayar kanka, da kana nan? Ka tabbatar da baka nan ko? A shafa shekara 150 a ganin gurin muna nan? Shekara 100 ma ba kowa a nan gurin. Babu motsinmu, babu alamanmu, mu kanmu ba mu san ko meye mu ba. Babu mu kafin ma tunanin ganewa izo babu mu. To sai su ce wai su gaba ɗaya wannan ƙasar da wannan duniyar wai tana nan sarmadan abadan da'iman, ba yadda za a yi a tashi. Shi ku Allah ya ce za a tashi. Ya ce zai shafa duniya, zai ɗauke ta. Yau matubaddalu al'ardu gairar al'ard wasu samawat wa barzu lillahi wahidil qahhar.
الله
Wannan kogin ne kuke ganin yayi yawan da ina za a kai shi wannan kogin? Allah ya ce a ƙone shi zan yi. A lahaza ɗaya za a nemi ɗigo ɗaya a rasa a ciki.
Lahaza ɗaya tak. Saboda wa izal biharu sujjirat. Sai dai ka ji huci kawai yana tashi. To su kwakwalwar ɗan adam ce bata san komai ba. Ke sa a waɗannan ulumu da sayyidul wujud ya zo da su, to nan ne shari'a take. Baya ga nan ɓata ne zallansa. Abu annabi don a gane lamari. Ya yi maganar idan mutum ya shiga kabarinsa zai shiga rayuwar barzau. Yau turawa da mabiyansu suna ganin haka ba zai yiwu ba. Ba wata magana in ka mutu ka kare din ɗan kenan ka koma farko, kamar sanda ba a yi kaɗin nan ba. Na ku ne ba ku sani ba, ba ku san lamarin shugaba ba alayhi salatu wassalam. Ce a mutum ya mutu a dawo da shi, za a dawo da shi. Allah ya ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwal marra. To shi dan adam gaskiya fi sabilillahi ilimin sa fa bai kai ko ina ba. Ilimi kullun dan adam ya dinga jin alamun cewa abin da ka sani to ka manta abu miliyan bayan wannan abin da ka sani. Ƙwarai kuwa. Me dan adam ma zai gane a wannan rayuwar, a wannan filin bayan kankantarsa, sai ma abin da aka buɗe aka sanar da kai. To shi kuma manzon Allah shi ya fi duk halitta Allah ilimi. Shi iliminsa na Allah ne. To shi ne da yake faɗa mana waɗannan abubuwa. Ba abin da za a yi a hanyar salama sai a yi imani da shi. Abubuwan da ya faɗa duk a yi aiki da su. Yanzu ta yaya ɗan adam zai ɗauko ƙwayar hankalinsa da ganewarsa da shigarsa cikin zurfafan abubuwa ya fahimto maganar Isra'i da Mi'raji 100%? Zai yiwu? Wane mutum mala? Isa sai da lujudu ba zai gano ba. Wallahi mala. Zurfi ne da lamarinsa. Mala'ika Jibrilu Allah ya dinga cewa da aka je ufuqul a'la sai ga mala'ika Jibrilu a gaban annabi Allah, manzo Allah yana kallon sa daga farkon sa zuwa tsakiyarsa da ƙarshen sa. Kuma ala suratihi ra'a Jibrilu ala suratihi. Ya ga Jibrilu akan siffar da na halicce shi. Yana da fuka-fiki 600,000. Dan ƙaramin in aka fito da shi duniya ba za a kuma ganin rana ba. Ya tunkare gabar da yamma, kudu da arewa. To manyan kuma ya suke? To amma a da ije ufuqul a'la sai gashi a gaban manzon Allah. Yana kaiwa yana komo. Wani ilimi ne da kai na gane haka? Ba gane ba. Ba gane ba. Da Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la, kai ganin ka ina ne gurin? Ina ne ufuqul a'la din? Ba a je ma tukunna fa ya ga Allah ba tukunna. Magana ya ga Jibril ake yi. A samu mai ƙwarin kan da zai iya gane cewa kaifiyar yadda abin yake ga yadda abin yake. Wani tajalli ne da zatin jikin annabi a ranar da ya ga Jibrilu farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa. Ka gani. Kai iya abin da za ka gane a iya wannan bankamin zatin jikin naka kake iyaka ɗinnin ƙayar da kake yi. To bayan ganewa ka ta wannan jikin naka, akwai wasu iliman da wannan jikin naka ba zai isa ya rusko su ba ya gano su. Sai dai shi shugaban da aka ba wannan. Bisa kaji Allah ya ne masa kirari. Ina cewa fa auha ila abdihi ma auha. Fa auha ila abdihi. To san da yake kan abdihi ɗin nan waye san shi? Babu. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وشبهها من الدقائق.
Da makamancin irin waɗannan zantuka na da kasiraran ilimai zurfafa. Kaji shi kansa alƙali yal abin da ya faɗi. Maganar wa'adu da wa'idu da ru'yatu da makhluqu da khalqul af'al da baqaul arab da at-tawallud, shine haifuwa, wani abu ya haifu, cewa tunda aka fara wannan haifuwar to ina za ta tsaya? Wannan ya shiga cikin wannan, Ya fito ta jikin wannan, wannan ya fita daga jikin wannan, ya fito ta jikin wannan, ina za a gama? Ai an ta wanzuwa kenan. A zuba ƙwaya a cikin ƙasa, ita ma ta fito, wani abu ya zo ya haifar da wani abu. Suka ce to ta nan ne za a dakata, dakatawa za a yi. Kamilu zata hadisi ya faɗa. Sai mai shiga kasuwa ya shiga, ya sai tufafi ya buɗe shi. Manzo Allah a cikin hadisin Darimi ya ce kafin ya a gama cinikin ya ninke rigar ya ajiye ta, Allah ya tashi alƙiyama.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa ma amruna illa wahidatin kalamhim bil basar. Kan ka kifta na gama. Jalla. Duk ya faɗa, zai sa a yi busa, zai sa a yi kaza, zai sa a yi duk an yi an gama. Ka gama duk iya lamarin da za ka yi da bala'in da in kana yin sabi za a yi kamar har a tashi alƙiyama a cikin wannan bala'in ake. Amma ana nan wata rana sai ka je ka kwanta. Sai tarihi. Tarihin ma in ba Qur'ani ya ka faɗe ka ba sai ka shiru. An manta da mutum. Yau duk ina manyan sarakuna suke. Wata ran muna zaune da shi ya ce da ni, ce ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ya ce da ni yanzu duk mutumin da yake numfashi zamanin sarkin Kano Abbas, ita yanzu baya duniyan nan, ko a ina yake a duniya. In dai mutum ne kai kana numfashi a zamanin sarkin Kano Abbas, yake yanzu kowaye kai a ƙarƙashin ƙasa kake. Yace dokunan sun mutu, rigunan da aka sa aka yi ƙasaita sun mutu. Yace gangan ma ta mutu tana cikin ƙasa, algaitar ta mutu ita ma. Labarin waɗanda aka yi wannan sharafi da su babu. Yace to kuma haka tsarin Allah yake. To galibi mutane ba sa tuna wannan abu.
فالمنع في إكفار المتأولين فيها أوضح.
To kaga hani a cikin kafirta wanda suke tawili a cikin waɗannan abubuwa, to kar a ce kafirai ne, to shine mafi bayyana.
إذ ليس في الجهل بشيء منها جهل بالله تعالى.
Domin dan mutum ya jahilci waɗannan abubuwa, a ce ya jahilci Ubangiji? A ai sa shugaba yanke wa kowa dajin tafiya, ka dinga cewa la ilaha illallah, kai ta hailala, kai ta salati.
ولا أجمع المسلمون على إكفار من جهل شيئا منها.
Kuma sannan babu ijma'i ko ɗaya ga musulmai a bisa cewa wanda ya jahilci waɗannan abubuwa ai ya zama ya kafirta, babu.
وقد قدمنا في الفصل قبله من الكلام وصورة الخلاف في هذا ما أغنى عن إعادته.
Yace mun gabatar a cikin fasalin da yake gabanin wannan na daga zance da kuma surar saɓani a cikin wannan abin da yanzu ba sai mun sake maimaitawa.
بحول الله تعالى.
Da ƙarfin Ubangiji maɗaukakin sarki.
فصل.
Wannan fasali kenan.
هذا حكم المسلم الساب لله تعالى.
Wannan shine hukuncin musulmi wanda isa ki harshen sa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
وأما الذمي.
To kuma shi kafirin amana fa, me hukuncin in musulmi ga in ya taba janabin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya saki harshen sa ga Allah, ya faɗi mummunar kalma ga Allah, to ga hukuncin da za a yi masa. To kafirin amana shi kuma ya za a yi, me hukuncinsa?
فروي عن عبد الله بن عمر في ذمي.
To an ruwaito daga Sayyidina Abdullahi dan Umara a cikin wani kafirin amana.
تناول من حرمة الله تعالى غير ما هو عليه من دينه.
Ya jefa baƙaƙen maganganu ga Allah, ba irin baƙaƙen maganganun da suke addini da su ba. Yanzu cewa Allah yana da ɗa ai baƙan magana ce. To amma ita ce addinin su, kullun ka kunna rediyo ran Lahadi zaka ji. Allah, Annabi Isa dan Allah ne, kaza kaza, Allah guda uku ne, Allah kaza, Allah guda uku ne. To yanzu wannan shine addinin su. Dan sun faɗa ka ba wanda yake ka je kai musu wani abu. Ba ruwanka da su, su gama ma faɗa ka zo ku yi kasuwancin ku. To ka ji wannan. To.
To amma idan suka shiga layin kuma da ba a kansa suka kafirtan ba, to shi kuma ba za a yadda da wannan ba.
وحاج فيه.
Ya zo ma ya ce wai sai an yi jayayya da shi akan wannan.
فخرج ابن عمر عليه بالسيف.
Sai na Abdullahi dan Umar ya ce to dan dakata ina zuwa. Yana shiga gida ya ɗauko takobinsa mai kaifi.
فطلبه فهرب.
Yana zai tare sai shimfiɗa gurin ya gudu. To da ya tsaya ina zuwa fille maka zai.
وقال مالك في كتاب ابن حبيب والمبسوطة.
Imamu Maliku ya faɗa a cikin littafin ɗan Habibu da kuma Mudawwana Mabsuda.
وابن القاسم في المبسوط.
Da kuma Ibn al-Qasim a cikin Mabsuda.
وكتاب محمد وابن سحنون.
Da kuma littafin nan na Muhammadu dan Mawazu da kuma Ibn Suhununin.
من شتم الله من اليهود والنصارى بغير الوجه الذي كفر به قتل.
Duk wanda isa ki harshensa ga Allah na daga Yahudawa da Nasara ba ta fuskar da suka kafirta da ita ba, to a kashe su.
ولم يستتب.
Ba za a nemi tubansu ba ma.
قال ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya ce sai idan sun musulunta, suna musulunta kuma duk wannan sharri da suka yi da wannan bala'i da suka yi kenan sai kuma a dora da kana.
إلا أن يسلم. قال في المبسوطة طوعا.
Ya faɗa a cikin mabsuda ɗau'an. Kaga wannan shine idan mutum yayi haka to shine abun ban mamakin malam. In ya musulunta shikenan. In dai ya musulunta an gama sai a ƙyale shi. Amma mutum ya taba annabi ba za a ƙyale shi ba. Ko ya musulunta kashe shi za a yi. Ko kafiri ne kashe shi za a yi. Ko musulmi ne kashe shi za a yi. Ko kafiri ne yana jin za a kashe shi ya musulunta kashe shi za a yi. Wannan shugaba kenan malam. Na ba wata magana. Manzo Allah ran da zai shiga Makka, ai kaga ya dinga faɗa cewa duk kafirin da ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Duk wanda ya tafi Ka'aba ya tsira. Manzo Allah ya faɗi sunan waɗansu, waɗannan ko a cikin Ka'aba aka gansu a yanka su. Ƙwarai kuwa. Saboda su sun taɓa shugaba. Ba za a ƙyale su ba. Ta.
قال أصبغ.
Asbagu ya ce,
لأن الوجه الذي به كفروا هو دينهم وعليه أوهدوا.
domin fuskar da suka kafirta da ita ai ta ce addininsu, a kansu kuma aka yi akan wannan ɗin ma akan za su dinga cewa Allah uku ne, a kansa aka yi alkawarin zaman lafiya da su. Su ci gaba da cewa Allah uku ne. A Allah ba uku ba ne, Allah ɗaya ne. Eh, samari bi amdahi wa inni harisu inji Shehu Ibrahim. To wa bana shaqa man qala rabbi salisu. Ka ce Allah uku ne? Allah ɗaya ne kurum. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Allah ɗaya ne tak. To,
من دعوى الصاحبة والشريك والولد.
na da'awar mata, Allah ina da mata, washariki Allah ina da abokin tarayya, walwala da Allah yana da ɗa.
وأما غير هذا من الفرية والشتم.
Amma koma bayan wannan na daga ƙarya ko zagi, kalma mara daɗi.
فلم يعاهدوا عليه.
Ba a yi musu alkawari kan wannan ba.
فهو نقض للعهد.
Bari ma dai sun warware alkawarin da aka yi da su.
قال ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya ce
في كتاب محمد.
a cikin littafin Muhammadu dan Mawazu.
ومن شتم من غير أهل الأديان الله تعالى بغير الوجه الذي ذكر في كتابه.
Duk waɗanda suke cikin wasu addinai sai suka jefa wa Ubangiji wata magana wacce ba da ita suka kafirta ba.
قتل.
To a kashe su.
إلا أن يسلم.
Sai idan sun musulunta.
وقال المخزومي.
Al-Makhzumi ya ce a cikin Mabsuda.
في المبسوطة. ومحمد بن مسلمة.
Da Muhammadu dan Maslamata.
وابن أبي حازم.
Da Ibn Abi Hazimin.
لا يقتل حتى يستتاب.
Shi kafirin amana in ya dangana bakan magana ga Allah to kar a kashe shi. Sai an kirawo shi an ainihin wato an nemi tubansa. Idan fa ya taba Ubangiji ya faɗi wata bakan magana ga Allah to sai a kira shi sai a ce to ka tuba. To in ya tuba shikenan sai a ƙyale shi.
Wa illa in bai tuba ba, kutila, a kashe shi.
مسلما كان أو كافرا.
Musulmi ne ma ko kafiri, haka za a yi masa.
فإن تاب
Idan ya tuba sai a ƙyale shi, in ba haka ba kuma a kashe shi.
وإلا قتل. وقال مطرف وعبد الملك مثل قول مالك.
Maɗarrifu ya ce da Abdulmaliki misalin irin faɗin Imamu Maliku.
وقال أبو محمد بن أبي زيد:
Abu Muhammad ɗan Abi Zaidu mai risala ya ce,
من سب الله تعالى بغير الوجه الذي به كفر قتل.
duk wanda ya dangana bakan magana ga Allah ba ta fuskar da ya kafirta da ita ba, a kashe shi.
إلا أن يسلم.
Sai idan ya musulunta.
وقد ذكرنا قول ابن الجلابي قبل.
An faɗi faɗin Ibn al-Jallabi gabanin wannan.
وذكرنا قول عبيد الله
Mun faɗi faɗin babban malami da ake ce masa Ubaidullahi da Ibn Lubaba
وابن لبابة وشيوخ الأندلسيين
da manyan shehunan nan na Andalus a cikin wata mata Banasariya
في النصرانية وفتياهم بقتلها
da kuma fatawar da suka bayar suka ce a kashe ta
لسبها بالوجه الذي كفرت به الله والنبي.
Yauwa, saboda ta jefa bakan magana a ainihin wato ga Allah, kuma ta jefa magana ga janibin shugaba. To nan yanzu ko da fuskar da ta kafirta ne an kashe ta.
وإجماعهم على ذلك
Suka haɗa kan haka.
هو نحو القول الآخر
Shine misalin faɗin wani malami daban kuma
في من سب النبي صلى الله عليه وسلم منهم بالوجه الذي كفر به.
a cikin wanda idanganta wata magana ga janibin manzo Allah ta fuskar da suka kafirta da ita.
ولا فرق في ذلك بين سب الله وسب نبيه.
Ba bambanci a nan a tsakanin wanda ya saki harshe ga Allah ko ya saki harshe ga manzo Allah.
لأننا عاهدناهم على أن لا يظهروا لنا شيئا من كفرهم.
Domin mun yi alkawari da su ba za su bayyana mana komai na daga abin da suke kafirta da shi ba, ba za su bayyana shi ba.
وأن لا يسمعونا شيئا من ذلك.
Ba za kuma su jiyar da mu komai daga wancananka ba.
فمتى فعلوا شيئا منه فهو نقض لأحدهم.
Ko yaushe suka aikata wani abu daga cikin wannan, to sun warware alkawari.
واختلف العلماء في الذمي إذا تزندق.
Sannan kuma malamai sun yi saɓani a cikin kafirin amana idan ya koma zindiki, ya nuna musulmi ne, ya nuna a fili kafirin amana ne shi, amma ƙarƙashin ƙasa kuma yana cuna wato wani lamari mummuna.
فقال مالك ومدرف
Imamu Maliku ya ce da shi da Muɗarrifu da Ibn Abdul Hakam da Malam Asbagu
وابن عبد الحكم وأصبغ لا يقتل.
ce ba za a kashe shi ba, ƙyale shi.
لأنه خرج من كفر إلى كفر.
Domin kafircinsa dama kafirci ne, sai kuma ya zo ya zama zindiki, to kafirin ne dai har yanzu.
وقال عبد الملك بن الماجشوني:
Abdulmaliki dan Majishu ne ya ce kashe shi za a yi.
يقتل لأنه دين لا يقر عليه أحد ولا يؤخذ عليه جزية.
Domin zindiƙanci ai wata al'ada ce da ba a ƙyale kowa a kansa, kuma ba a karɓar jizya a kanta.
قال ابن حبيب: وما أعلم من قاله غيره.
Ibn Habibin ya ce ce ban san wani wanda ya faɗi wannan ba in ba shi wannan malami ba. To lokaci ya cika, sai a tsaya a nan gurin. Allah ya datar da mu. Allah ba mu imani. To kaga wannan da aikin dan adam ne malam. Shi dan adam baya son zaman lafiya. Saka ji Allah ya rantse da wal adiyati dhabha wal muriyati qadha wal mugirati subha. Har Allah ya ce innal insana li rabbih lakanud. Wannan aikin dan adam ne. Haka a ce wai a zauna lami lafiya dan adam bai yi fitina ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Dan adam sai yayi fitina. Abinda za a yi sai a bi hanyoyin da zai daina fitinar ta kaifi sosai.
نعم.
Amma aikin dan adam ne wannan. Muddin bai samu gyaran zuciya ba, to yayi ta fitina kenan. Abinda kuma Allah ya zo da shi kenan, a gyara zukatan bayi, wa yuzakkihim, haka Allah ya ce. Manzo Allah ya tsarkake su, ya tsarkake su kullun nazgu shaytan Bin ɗan adam yake yi. Ana zaman zaman lafiya, ka duba ka gani a cikin al'umma, haka kurin sai wani ya fito da wata fitina ya kuma kafe cewa wannan gaskiya ce a gurinsa, bari ma zai zage dantse wajen kira zuwa ga wannan ƙaryar tasa, ko kuma ya ɗauki gaskiya guda ɗaya ya ɗebo tufafi na ƙarya guda 70 ya lulluɓa mata. Ne kullum da awarsa gaskiya yake yi, amma ta ƙarƙashin wannan gaskiyar da yake kira ɓarna ce ga baki ɗaya a ƙarƙashi. Allah ya kiyaye mu. Amma wanda ya samu salaha, ya samu nagarta ta janibin shugaba, to wannan sai kaga an zauna da shi lafiya. Shi ta kansa ma yake yi ya sadu da Allah lafiya. Ya zai gama da Allah lafiya, ya zai sadu da Allah. Wannan himmar waɗanda suka bi hanyar manzan Allah ke. Amma waɗanda ba su bi hanyar shugaba ba, kullum buƙatar su a haɗa wancan da wancan, a yi rigima iri kaza, a yi tashin hankali iri kaza, nan suke ganin rayuwa. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka yi maulidi, akwai wata baiwa Allah nan, wata yar uwanmu, ta rubuta littafi na tarihin Maulanmu Shehu Ali Harazimi. To da aka zo maulidi ba a buga littafin ba, lokacin kai littafin ba ƙaraso da shi ba. To yanzu alhamdulillah, tun da gashi an zo wajen karatun kitabun shifa'i, to shi wannan littafi ne na tarihin Shehu Ali Harazimi. Da yawa 'yan uwa suna tambaya akan tarihin, to amma galibi tun da ba rubuta shi aka yi ba, ba za a samu fa'ida sosai ba. To amma yanzu kuwa tun da aka ita wannan baiwa Allah ta yi himma ta rubuta, to kaga ta rage hanya kenan. Wayanda duk suke da ainihin abin nan sai su siya, dan idan kana neman tarihinsa, ta yi ƙoƙari ƙware-ƙware da gaske. Dama ‘yar uwanmu ce ta nan gidan gaba ɗaya. To ta zauna ta bibiyi shi kansa shehun, ta tambaye shi abubuwa da yawa, ta tambayi halifa, ta tambayi da yawa daga almajiran shehi, ta harhaɗa abubuwa da yawa. To Allah ya saka mata da alheri. To ga littafin nan, sai a samu su Malam Muhibbi, su Malam Sabi wa Shauki, za a samu littafin a gurinsu.
Bawan Allah na gari.
Eh, Bawan Allah nagari sunan littafin kenan. Bawan Allah nagari, Shehu Ali Harazimi Hausawa. To sunan littafin kenan. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya jaddada masa rahama. Allah ya jaddada masa rahama. Iyayenmu baki ɗaya Allah ya gafarta musu. Yan uwanmu da muke haɗuwa muna karatun nan, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai yan uwa da aka yi musu rasuwa, akwai Abubakar na Kurna, babarsa ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. To duka Allah ya ji kan magabatan mu baki ɗaya. Allah ya ƙara mana hasken shugaba. A karanta Fatiha hadiya ga ni.